Su kawai sun kwata, dole ne sun ci. Babu maganar a ce masha Allahu, a gode wa Allah. To ba shi ba, duk haka suke, daga yaransu har manyansu. Gani suke su duk abin da za su yi kwatan musu za a yi, dole sai an ba su mulki ko ta halin ƙaƙa, ko me zai faru. Domin mun ce Allah, kuma Allah ya iya mana, Allah kuma ya sake shiga cikin wannan al'amura. Ko wannan takardu da kotu ta fitar da su na shari'a ɗin nan, addu'a ce. Kullum abin da muke so mu gaya al'umma, kowa ya kwantar da hankalinsa, a je a ci gaba da addu'o'i a wannan jiha tamu ta tabbatar da Abba Kabiru Yusuf a gwamnan jihar Kano.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kullum abin da muke gaya magoya baya addu'a, kuma wannan addu'ar ita ce take tafi da mu, ita ce take mana jan gora, kuma daman da ita muka dogara. Yanzu kana ji, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, sanda aka zo aka sake cewa Gawuna ne, da ya tara magoya baya, kalmar da ya faɗa musu, ai dama Kwankwaso yana jam'iyyar PDP ya fita ya koma wata ƙaramar jam'iyya. Babu maganar Allah mun gode, babu maganar Allah ya ba su, a'a, su kawai sun kwata, dole ne sun ci. Babu maganar a ce masha Allahu, a gode wa Allah. To ba shi ba, duk haka suke, daga yaransu har manyansu. Gani suke su duk abin da za su yi kwatan musu za a yi, dole sai an ba su mulki ko ta halin ƙaƙa, ko me zai faru. Domin mun ce Allah, kuma Allah ya iya mana, Allah kuma ya sake shiga cikin wannan al'amura. Ko wannan takardu da kotu ta fitar da su na shari'a ɗin nan, addu'a ce. In ba addu'a duk ba za ka ga irin waɗannan abubuwan ba. Wannan aikin alheri da Abba Kabir Yusuf yake a jihar Kano ba zai faɗi a banza ba. Ya shiga asibitoci ya ga halin da ake ciki, ya taimaki al'umma marasa lafiya, talakawa. Banda wannan, ya tafi kasuwanni ya ga halin da al'umma suke ciki, ya shiga cikin gari ya ga halin da al'umma suke ciki, a taimake su. Banda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ɗan kishin ƙasa, ɗan kishin jiha, mai son irin tsari na injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da alheri, babu wanda zai maka irin wannan. Tunda su aikinsu kawai su zo su ruguza jiha, su lalata jiha, su kwashe abin da suka kwasa, su taho su ce su suna kishin jama'a a wannan jiha tamu mai albarka.
Amma ai sun ce ku ne kuka yi rusau kuka mai da jihar Kano baya, an yi asarar biliyoyin naira.
Sharfaɗi, ina so in gaya maka, duk wani rusau da kake gani, babu wani talaka a jihar Kano, kowane ne, wanda ya bi jam'iyyar APC wanda aka ɗau fili aka bashi domin ya je ya taimaki kansa, ya taimaki rayuwarsa. In ka ji an ce a rushe fili, daga su sai 'ya'yansu sai 'yan uwansu, a junansu suke yi. Babu wani na ƙasa da suke taimako tun har suka gama mulkin su shekara 8. Mu kuwa ka taho ka gani, 'ya'yan talakawa ne kaɗai wanda bai taɓa hawa jirgi ba ya tafi ƙasashen duniya je karatu. A yanzu ɗin ina so in tabbatar maka, a wannan sati da yardar Ubangiji za a biya garatuti na 'yan fansho sama da miliyan 6,000. Duk abin da gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf yake samu, gaba ɗayansu ana ƙarar da su ga talakan jihar Kano. Mun shiga asibitin Murtala yau bai fi kwana 2 ba, gwamna ya je ya ga yadda halin emergency yake, ya ba da kuɗaɗe akan a gyara shi, ya je ya ga gyaran kuma ya yaba musu da irin aikin da aka yi. Amma da muka fito ba mu sanar ba, ba mu ce za mu zo ba, ba mu ce ga mu nan ba, al'umma sama da mutum 10,000 sun tare hanya, sun hana gwamnan Kano wucewa. Wasu na kuka, wasu na faɗuwa, wasu na Allah ya sake tabbatar maka da gwamnatin jihar Kano, da yara da mata da iyayenmu, Daga cikin gida ake fitowa ana ganin gwamnan jihar Kano, ana masa fatan alheri. Ya za a yi wannan bawan Allah ya je kar? Ya za a yi su kai shi kar? Wanda Allah na son sa, talakawa na son sa. Kullum abin da muke so mu gaya al'umma, kowa ya kwantar da hankalinsa, a je a ci gaba da addu'o'i a wannan jiha tamu ta tabbatar da Abba Kabiru Yusuf a gwamnan jihar Kano. A ci gaba da addu'a ta ƙasarmu, Allah ya tsare mana ita, ya kare mana ita. Kuma mu ci gaba da addu'a ta mu zo mu ci gaba da jajircewa, mu ci gaba da aikin alheri a wannan jiha tamu mai albarka. Kada wani musulmi wanda ya yarda shi musulmi ne ya kauce wani layi da Ubangiji zai fushi da shi. Ka yadda Allah shi ke bayarwa, ka yadda Allah shi zai riƙa wa Abba, ka yadda a haka ake, to Allah zai taimake mu, zai kuma yi mana jagora mu ci gaba da mulki a wannan jiha tamu, mu ci gaba da taimakawa talakan jihar Kano, ya tabbatar da shi ake mulki a wannan jihar.
To amma gashi su sun yi nasara a kotu, me yasa ku ba za ku ɗauki ƙaddarar ba?
Ah, kamar ya sun yi nasara? Ai kotu akwai ta ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku. Ita ce ta ƙarshe wacce ake cewa kotun Allah ya isa. Wayan ka ce kotun Allah ya isa, sai wasu su dinga ganin kamar wasa ne. To muna so mu tabbatar muku Allah isasshe ne, Allah ya isa, kuma Allah zai nuna isassa a kotun ƙarshen da yardar Ubangiji. Wannan takardu da suka fito daga kotu ta shari'o'i da aka yi, wanda Allah ya fara nunawa ga gaskiyar, to a kotun ƙarshen ma Allah zai nuna ga gaskiyar, Abba zai zo ya ci gaba da mulki. Muna roƙon Allah kada ka sake jarraban mu da mutanen nan 'yan jam'iyyar APC da suka zo jihar Kano, suka yi gwamnati, suka kashe jihar Kano, suka lalata jihar Kano, suka ɓata jihar Kano, suka yi raga-raga da jihar Kano, suka dawo da jihar Kano baya, kuma su dinga tunanin za su dawo su ci gaba da mulki. Allah kar ka jarrabi mutanen jihar Kano da wannan mulki na jam'iyyar APC har abadan abadan. Jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta ci gaba da mulki, ta ci gaba da taimakawa talakawa a wannan jiha tamu mai albarka.